Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Mama, sai haƙuri. Wallahi jiya ban shigo da wuri ba, can dare sosai na dawo. Ko da na shigo, kai tsaye sashi na na nufa saboda na san kun yi bacci." Kallon sa na yi ina mamakin ƙaryar da ya yi, ya ci gaba da cewa, "Alhamdulillah, lafiya lau muka gudanar da aikinmu."
Zan buga babban ganga in gaida uwar ɗakina.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ko don kin ga ina bibiyar lamarinki, kada fa ki manta da manufar da zan aure ki, kawai halaccinki a kaina yasa na janye mummunan ƙudurina a kanki. Yanzu kuma na zo ina faɗa miki ra'ayina, ke kuma kina yi min wata magana ta daban. Kin san dai ke baki isa ki ruguza min tsarina ba ko? Kallonsa nake yi na ga sai huci yake tamkar wanda zai fashe. Na ce,
Marayi zan buga babban ganga in gaida uwar
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tabi ƙwarya, kashi na 66. Na ce, "Allah ya huci zuciyarka, ni ba na munafurci, shi yasa tun kafin tafiyar ta nisa na faɗa maka nawa tsarin. Saboda haka kai ne za ka zauna kai tunani ka nemar wa kanka mafita." Ya jima yana kallo na kafin ya ja tsaki mai ƙarfi, ya kama hanyar fita daga ɗakin. Kallo na bishi da shi, ya buɗe ƙofar ɗakin a fusace ya fita. Ajiyar zuciya na sauke tare da tallafe haɓa, gabana na faɗuwa. Da wannan gagarumar matsalar da take neman kunno mana kai. Magajin sarki baya son haihuwa saboda wasu banzayen hujjojinsa da dalilai marasa tushe da makama, wanda ni kuma nake ganin duk yanda za a yi sai dai a yi da ni, amma ba zan bi hanyar da yake ƙoƙarin ɗora ni a kai ba. Wallahi ni ba zan ƙayyade wa kaina haihuwa ba, sai na haife iya adadin 'ya'yan da Allah ya hukunta. A natse na tashi na fito falo cikin kwalliya kamar ko da yaushe, kuma ko alama ban bar wani ɓacin rai a fuskata ba wanda zai sa ta fahimci wani abu. Muka gaisa da ita cikin mutunci da kulawa kafin na fara karyawa kamar yadda muka saba. Falon ya shigo tsab da shi cikin shirin fita, ƙamshin turarensa duk ya cika mana hanci. Amma fuskarsa kawai ta isa ta nuna maka cewa yana cikin ɓacin rai mai tsanani. Ɗauke kaina ne har ya ƙaraso inda muke. Ya zauna a gaban mahaifiyarsa yana gaishe ta. Ta amsa masa cike da kulawa tare da faɗin, "Babana, jiya ai gajiya muka yi da jiranka muka kwanta. Ina fatan dai an yi aiki cikin nasara." Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Mama, sai haƙuri. Wallahi jiya ban shigo da wuri ba, can dare sosai na dawo. Ko da na shigo, kai tsaye sashi na na nufa saboda na san kun yi bacci." Kallonsa na yi ina mamakin ƙaryar da ya yi, ya ci gaba da cewa, "Alhamdulillah, lafiya lau muka gudanar da aikinmu, sai dai bayan na dawo gida ɗaya daga cikin waɗanda na yi wa aiki ta amsa kiran Ubangiji. Ta mutu ta bar yaron nata, ita kuma ɗaya yaron ne ya rasu ya barta, amma alhamdulillahi tana nan cikin ƙoshin lafiya." Girgiza kanta ta shiga yi cikin alhini da damuwa. Ta ce, "Ya Allah ya ji ƙan musulmai, ai ta yi shahada babana. Duk matar da ta mutu wajen haihuwa, Allah ya ce aljanna ce makomarta, sai dai mu yi fatan Allah ya ba mu baiwa irin tata." Girgiza kansa yana kallonta ya ce, "Haka ne mama, Allah ka sa mu cika da imani." Ta amsa da amin ya rabbi. Kallonsa na yi a natse na ce masa, "Barka da asuba." "Yauwa, barka dai," ya amsa a taƙaice. Ƙoƙarin miƙewa yake yi ta ce masa, "A'a, ba za ka tsaya kai karin kumallo ba?" Girgiza kansa yana kallon agogon hannunsa ya ce, "Mama, wallahi gaba ɗaya ba ni da kuzari, cikina ya cushe, ba na sha'awar komai. A yanzu dai ba na jin zan iya cin wani abu, amma ina jin idan na je ofis zan sami kofi na sha ya isa." Ta ce, "Babana, ba na so kake zama da yunwa. Kar fa ka manta ku ne kuke hana mu zama da yunwa, to amma kuma me yasa kai kuma kake karya doka?" ‘Yar dariya ya ce, "Mama, kar ki damu, insha Allahu idan na je ofis zan sami wani abu na ci, amma yanzu babu lokaci ne, da na tsaya na karya tare da ku." Ta ce, "A ina za ka sami wani abu ka ci, kawai dai ka faɗa ne. Bari Sumayya ta haɗa ma snacks ka tafi da shi." Ya ce, "Ok mama."
Ta juyo da dubanta ya zuwa gurina ta ce da ni, "Sumayya, ki duba ɗakina, akwai snacks a cikin firji, ki sa masa a leda yanda zai ishe shi." Na ce mata, "To, ranke shi daɗe." A nutse na miƙe na nufi ɗakin nata, suna fira na dawo na same su. Na miƙa masa ledar snacks ɗin, ya sanya hannu ya karɓa ba tare da ya kalle ni ba. Komawa na yi inda nake na zauna ina kallonsa tare da mamakin abin da yake yi min. Sallama na ji sun yi da mahaifiyar tasa, da sauri na ce, "Ranka shi daɗe, Allah ya kiyaye gabanka da bayanka." A daƙile ya amsa min addu'ar da na yi masa, hakan bai sanya ta fahimci cewa akwai matsala a tsakaninmu da shi ba, domin sautari haka yake amsa min magana ciki-ciki. Shi yasa bata fahimci komai ba da yake faruwa a tsakaninmu. Ni ma na saurin korar damuwar da take fuskata, na juya na fuskance ta sosai, muka ci gaba da hira cikin mutunci da mutunta juna. Haka muka ci gaba da kasancewa ni da shi, babu yabo babu fallasa. Yanzu duk wannan shishige min ɗin da yake yi ya daina. Wata rana ma idan ya dawo daga asibiti baya neman inda nake, ni ce nake fitowa na yi masa barka da zuwa. Ko kaɗan ban damu da wulaƙancin da yake min ba, saboda na riga na san ni ce da gaskiya a duk inda za mu je, shi yasa fishin da yake yi sam bai dame ni ba. Kwata-kwata fishinsa baya ɗaga min hankali. Yau saura kwana 2 ɗaurin aure, gaba ɗaya masarautar ta hargitse, sai wasu abubuwa ake yi tare da bukukuwa irin na al'adu. Mama ta mayar da hankalinta sosai wajen gyara ni, da irin ingantattun magungunan matan da take sawa ana kawo mata. Kullum sai ta bani wani turare na tsuguna a kai. Ni da kaina na tabbatar da ingancin maganin, domin ko ina a jikina ƙamshi yake yi. Duk inda na gifta ƙamshi ne ke tashi a jikina. Jakadiya ce ta zauna ta min ƙananan kitso irin na bare-bari. Da yake ina da tsayin gashi ya sanya tufkar kitson ta kwanta a gefe da gefen fuskata. Ana yi gobe ɗaurin aure ta shigo ɗakina da kayan lallen ƙunshi. Haka na zauna ta sanya min salatif a ƙafafuna da hannayena, kana daga bisani ta kawo lalle ta ɗora a kan salatif ɗin. Ta sanya leda ta ɗaure. Ta gyara gurin tsaf ta zauna a kusa da ni tana ɗebe min kewa. Sai da muka yi zaman awa 4.5 ni da ita kafin daga bisani ta kunce min lallen. Na dinga bin ƙafafuna da hannayena da kallo ina murmushi. Tunda nake a rayuwata ban taɓa yin adon lalle mai kyau irin wannan ba. Gaskiya jakadiya tana da zane a hannunta. Kalli yadda ta fitar da zanen lallen nan rangaɗaɗau. Haka na dinga bin ƙunshin da kallo yana birge ni, gashi ya yi wani irin jawur da shi. Hannuna na kalla na ce, "Jakadiya, kin ga kamar na hannun nan ya fi na ƙafar fitowa." Ta ce da ni, "Eh, ai saboda shi aka fara kuncewa, ya sha iska ne." Murmushi ne ta shiga turare min ƙafafuna da wani turare. Turaren da ta zuba shi a cikin wani ɗan madaidaicin kaskon wuta. A can ɓangaren su Lawisa ma sai shiri suke yi na biki. Hajiya Karima ta tashi tsaye sosai haikan. Ta sanya Lawisa sai bankar magunguna take yi, a lalle sai ta fi Sumayya a gurin miji. Duk wani gyara da ake buƙatar amare su kowace ta yi nata daidai gwargwado, a inda shi kuma mijin nasu a nasa ɓangaren ya yi musu bajintar kayan lefe.
Sanadin duk tarbiyyar
Kowace akwati 12 cike da kayan amfani, a inda kuma ya sa aka gyara wa kowace sashenta inda za ta zauna a cikin gidan nasa. Domin shi Yarima Ali ba shi da ra'ayin haɗa su a guri guda. Kowace duk abin da take buƙata za ta samu a sashen nata. Ranar ɗaurin aure masarauta ta cika da jama'a maƙil. Manyan mutane da attajirai da kuma sauran sarakunan gargajiya da masu muƙamai na gwamnati, sannan da manyan malamai da kuma sauran jama'ar gari. Kowa ya sami halartar ɗaurin auren Yarima Ali Abdulaziz, inda wakilai suka shaida ɗaurin auren kowace a kan sadaki ₦100,000. Bayan kammala ɗaurin auren sai masarauta ta hautsine da bushe-bushe da wasannin al'adu na gargajiya. Ango ya yi shirin hawan kilisa domin nuna murnarsa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna masa wannan rana ta farin cikinsa. Rana ce mai albarka kuma mai ɗimbin tarihi a cikin rayuwarsa wadda ba zai taɓa mantawa da ita ba. A wannan rana har dare ana abu ɗaya a cikin wannan masarauta, wasanni iri-iri aka dinga gudanarwa. Har sai da ango ya shiga gida tukunna kafin kowa ya watse. Waɗanda suke cikin masarauta kowa ya nufi sashensa, waɗanda kuma suka shigo daga wajen masarauta suka dinga fita. A wannan rana jama'a tamkar ranar hawan idi haka mutane suka dinga tururuwa ya zuwa gidan mai martaba.
Babu shakka jama'ar gari sun yi wa masarauta ƙara, sun nuna wa Sarki Abdulaziz Abdullahi ƙauna, shi ma kuma ya ji daɗi sosai. Don kafin taro ya watse sai da mai martaba sarki ya miƙa godiyarsa ya zuwa gare su. Tare suka shiga sashensa da Shatima suka kintsa jikinsu sosai cikin shigar kayan sarauta. Sun yi matuƙar kyau sosai idan ka gansu, kaga 'ya'yan sarauta kuma kaga angwaye. Da yake tare aka ɗaura auren da Shatima, shi ma budurwarsa 'yar wata masarauta ce da ke kusa da wannan yanki. Sun jima suna soyayya tare da ita, don haka sai aka zauna aka tattauna aka tsayar da magana inda aka yanke shawarar yin bikin a tare. Tare aka yi komai aka gama. Sai da aka ɗaura wa Yarima Ali aure da matansa guda biyu kafin daga bisani aka ɗaura wa Shatima aure da tasa amaryar mai suna Mansura. Ko da suka fito kai tsaye sashen Baba Waziri suka nufa, inda suka je suka gaishe shi tare da iyalinsa suka yi masa bangajiya. Baba Waziri ya jima yana yi musu addu'a tare da sa musu albarka a cikin rayuwar auren nasu. Kafin suka fito daga bisani suka nufi sashen Galadima. Shi ma iyalinsa na nan sai famar hidimar biki suke ta yi. Galadima ya yi matuƙar jin daɗin ganin su tare, ya dinga yi musu fatan alkhairi tare da yi musu nasihu iri-iri. Da suka fito daga nan kuma kai tsaye suka nufi sashen Ciroma suka same shi a zaune a kan kujera. Hajiya Karima na kusa da shi sannan kuma 'ya'yansa gaba ɗaya sun kewaye shi suna magana. Shigowarsu ta sa suka kalli saitin bakin ƙofa ga baki ɗayansu suka shiru suna kallon su. Ganin su cikin shigar kayan sarauta ta sa wani irin baƙin ciki ya lulluɓe su. Nan da nan zuciyoyinsu suka karkata a kan tunani da tuni har da Modibo a cikinsu. Amma sun yi sanadiyar kawar da shi daga doron ƙasa, su sun ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi. Hajiya Karima ce ke wannan magana a cikin zuciyarta. Shi kuwa Ciroma danne damuwarsa ya dinga murmushi yana amsa gaisuwar tasu tare da yi musu fatan alkhairi. Hajiya Karima kuwa lokacin da suka gaishe da ita kawar da kanta ta yi har sai da Wali ya yi mata magana sannan ta amsa gaisuwar tasu ciki-ciki.
Taimakon ki yana kaɗawa a kowane sashi.
Gaba ɗayansu ba su ji daɗin abin da mahaifiyar tasu ta yi ba, har yanzu ta kasa ɓoye damuwarta da baƙin cikinta a gaban kowa nunawa take. Suna fita, Lawisa ta miƙe da sauri ta bi bayansu tare da faɗin, "Don Allah ku tsaya." Magajin sarki da Shatima suka tsaya suna kallonta, kamar wata mutuniyar arziki ta nufe su. Magajin sarki tsayawa yana kallonta, ta yi wani irin masifaffen kyau, ta ci ado sosai kyawunta ya ƙara fitowa tamkar Balarabiya. Magajin sarki limshe idonsa yana tunanin irin kyan da Gimbiya Lawisa ta yi. Gimbiya Lawisa ta ƙaraso inda magajin sarki yake ta tsaya kusa da shi. Ƙamshin turarenta ya bugi hancinsa da sauri ya buɗe idanunsa daga limshe idanun da ya yi. Sosai magajin sarki ya buɗe idanunsa ya tsirawa Gimbiya Lawisa ido yana kallonta. Gimbiya Lawisa ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri da abin da Hajiyata ta yi. Wallahi dukkaninmu babu wanda ya ji daɗin abin da ta yi." Shatima ya ce, "A haba, babu komai, magana ta wuce. Hajiya uwa ce a gurinmu, komai ta yi muna iya haƙura." Gimbiya Lawisa ta ce, "Na gode sosai." Shatima ya kalli magajin sarki ya ga ya ƙurawa ƙasan gurin idanu. Ya ce, "Bari na tafi na bar amarya da ango su tattauna." Da sauri magajin sarki ya ɗago da kansa yana hararsa, dariya ya bar gurin. Magajin sarki yana yunƙurin bin bayan Shatima. Gimbiya Lawisa ta riƙo hannunsa. Yarima Ali ya juyo ya kalli Gimbiya Lawisa cikin wani irin yanayi ya ce mata, "Kina buƙatar wani abu ne?" Ta ce masa, "Babu abin da nake buƙata sai angona. Hakika yau ina matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana ranar cika alƙawarinmu. Hakika wannan rana ita ce ranar farin ciki na kuma murna nake matuƙa da gaske." Kallonta Yarima Ali ya tsaya yana yi, jiki a sanye ta ce masa, "Na ga kana kallona, ko kwalliyata ba ta yi ba ne?" Gimbiya Lawisa ta faɗi hakan ne tana mai bin jikinta da kallo cikin yanayi irin na tsarguwa. Girgiza kansa ya ce mata, "Kin yi kyau sosai."
Shi ne ma dalilin da yasa da na kalle ki na kasa ɗauke idanuna daga kanki. Gimbiya Lawisa ta ji wani farin ciki ya ziyarci zuciyarta. Hannunsa ta damƙe sosai tare da faɗin, lallai tunda kana son ado, haƙiƙa ya zama wajibi a gare ni na ringa yi maka ado mai ƙayatarwa. Shi ma a nasa ɓangaren Yarima Ali murmushi ya ce, na gode amaryata, idan an jima zan kira ki ki zo ki taya ni hira. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shirye namu. Mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko tun daga na ɗaya har zuwa na biyar. Sadiya daga Madina ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 64. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdallah ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 65. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Asama'u daga Riyadh ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 65. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Zulaihat Abdullahi ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 65. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 65. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka sami damar yi mana kwamen tun daga na shida har zuwa ƙarshen kwamen, da ma waɗanda ba su sami damar yi mana kwamen ɗin ba, da wanda suka yi mana sharing da masu yi mana liking. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Algaita Media TV. Sannan kuma muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Gefe ga Ahmad bai jin kirana, ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga in gaida uwar ɗakina. Alhaji Maryam ce gata ga marayi. Mamakin wani gata wanda ba zan manta shi ba. Domin ku a rayuwata baki bar ni cikin fishi ba. Taimakon ki yana kaɗawa a kowane sashe ba da wai ba. Daga Nijar har ƙasa ta mama.